Wannan kaɗan daga yanayin da aka tsinci kai a ciki kenan bayan tashin gobara a kasuwar Singa da take ci gaba da ci har kawo yanzu, ko da cewar jami'an hukumar kashe gobara wato kwana-kwana sun ci ƙarfinta cikin wannan al'amari. Kamar yadda idan ku yake gani muku, wasu ɓangarori kenan na irin barna da ƙone dukiyoyin biliyoyin nerori da gobarar ta yi, wanda ta kama tun a yammacin jiya har kawo wannan rana ta ranar Lahadi 15 ga watan 2 na shekarar 2026, kusan sama da awanni 24 kenan da wutar take ci gaba da ci, ko da cewar an daƙile wasu ɓangarori da dama. Wanda tun a daren jiya Asabar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana a wannan kasuwa tare da ƙoƙarin jajantawa da kuma duba halin da kasuwar take ciki na wannan ibtila'in gobara da ya afka musu. Da shi ma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa yanzu tuni ya kira da a gaggauta ɗaukan matakin daƙile ci gaba da faruwar tashin gobara irin wannan a kasuwar Singa da ma sauran kasuwanni. Zuwa yanzu tuni 'yan kasuwa da wannan al'amari ya shafa da yawa suke cikin alhini, da da yawansu wasu suke a wannan guri don duduba irin barna da wannan gobara ta yi. Gobarar wanda ta tashi 'yan kwanaki kalilan bayan tashin wata makamanciyarta da ita ma ta yi mummunan barna da haifar da asarar biliyoyin nerori na dukiyar 'yan kasuwa a kasuwar ta Singa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.